Wannan abin da ya faru na Zamfaran nan kwanan nan da aka nuna cewa ga su Turji sun zo sun karɓi motar sojoji, akwai wanda suke cewa ma drama aka shirya, wai da gangan aka ɗibi kayan aiki aka kai masuwa su Turji. Ba su san yadda matsalar ta faru ba, ba su san yadda matsalar take ba. Wala ba da abin da muka sani ba ne muke faɗa maka. Wasu waɗanda suke bakin aikin nan, na rantse muku da Allah, sukan turo murya suke dan Allah ga muryar su a saka, ga halin da suke ciki a wajen aikin nan. Wala ba ma iya saka muryoyinsu ne saboda dalilai da yawa, amma haka mutanenmu suke ainihin wato abin nan, irin waɗannan ainihin wato abubuwa. Da haka mu duba magani, dawo da ke ka duba ka gani, nawa ne albashin sojojin a yanzu? Nawa ne? Shine abin da ya kamata. So me?
Ba ma albashin ba, sai watan ya gota ma.
To mutum zai shiga aiki yana sabon soja, zai iya ɗaukan wata 6 yana aiki fa kafin a bashi albashin, a tattaro ga baki ɗaya a bashi ba.
2 ga wata ba.
Eh, yau 2 ga wata ko? Ka gani? Saboda haka tsakani da Allah, abu ne da ya kamata ya zamanto wallahi mutanen nan mafi karanci suna buƙatar addu'o'inmu. Wannan shine abu na farko. Da wannan ne mun faɗa mun ce shi Janar Christopher Musa, wallahi tallahi, a iya labaran da yake zuwa mana a irin waɗannan matsalolin yana iya ƙoƙarinsa. Kun san Allah ya faɗa mana cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta, duk da ba musulmi ba ne bai hana abin da yake na gaskiya mu faɗa a kansa. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta adalci. Sannan kuma ya kamata mu sani cewa waɗanda suke aikin sojan nan mutane ne kamar mu, suna da buƙatu irin namu. Wallahi mafi karanci shine suna buƙatar addu'an mu akan waɗannan, kuma suna fuskantar matsaloli. Wata matsalar in baka santa ba, kawai baka santa ba, ka batta a haka, khalas. Da haka mu muna roƙon Allah ta'ala, waɗannan fitintinin Allah ka kawo mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen waɗannan matsalolin. Su kuma muna roƙon Allah ta'ala, dukkan wanda aka ɗora ma nauyi na tsaro, Allah ya riko da hannunsu, ya musu jagoranci, ya ɗora su akan daidai. Allah ka sa suna daga cikin waɗanda za a yi amfani da su don kawo ƙarshen matsalar nan. Magana ta.